والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai bisa sake haɗa mu dai a wannan yammaci na ranar Alhamis. A yau 10 ga watan Jumada Thani, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci na Masjidul Khair da ke wannan unguwa ta Sharaɗa Ja'in Festiri. Idan ba a manta ba, a wancan darasi, ko har yanzu muna cikin Suratul Ma'ida. A wancan darasi mun ƙare aya ta ainihin wato 17, wanda yau za mu tashi aya ta 18, wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Sai dai gabanin mu shiga ainihin wato tafsiri, kamar yadda ake gani, Allah Maɗaukakin sarki ya azurta wannan majalisi namu mai albarka da babbar fitila mai haske mai haskakawa, babban shehin malami, abokin da'awa, amini a koda yaushe, a Sheikh Malam Ibrahim Aliyu, kamar kullum Kaduna, Kano, Daura, Katsina, Abuja, duka dai yau Allah Maɗaukakin sarki ya mana ainihin wato mun samu katari da wannan babban bako namu. Malam, mu ne maka barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Shakka babu, kamar ko da yaushe idan muka je manyan baki ire-iren waɗannan waɗanda za mu fa'idanta da kalmominsu, ba mu bari dama ta kubce ba face mun gayyace su sun zo sun isar mana da abin da suke ɗauke da shi. Malam, al'amari ya kawo shi garin Kano, muka nemi ainihin wato ya zo domin gaisawa da 'yan uwa, domin kuma isar da sako na musulunci, sako na Allah, wanda a koda yaushe dama haka al'amarin yake. La nuzaki ala Allahi ahada, ba a tsarkake kowa, amma Allah shine ya san zukatan kowa. Malam, a duk lokacin da wata tafiya ta kai mu ko wasu daga cikin 'yan uwa inda yake ainihin wato nishaɗinsa na da'awa, musamman Abuja, sai iya inda ƙarfin malam ya ƙare da aljihunsa da abin hawansa da duk abin da malam zai yi domin ya kula da kai a matsayinsa na abokin da'awa, a kula a mutunta wannan al'amari. To malam sai iya inda ƙarfinsa ya ƙare. Ku yi masa addu'a, babban mutum ne ba ƙarami ba, babban mutum ta kowane ɓangare. Yawwa, ba yana zaune ne, ba zan cika yabo da yawa ba, kuma matansa huɗu da kuke ganinsa. Allah ya saka da alkhairi malam. Insha Allah malam zai isar mana da wasu kalmomi idan mun ɗebi wasu ayoyi ko da ba su da yawa da izinin Allah. Na malam, me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير. فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa qalatil yahudu wan nasara, Kuma Yahudu da Nasara suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne ‘ya'yan Allah kuma masoyan Allah. Ƙul, gaya musu, falima yu'adhibukum bi dhunubikum, to me yasa zai azabtar da ku ko yake azabtar da ku saboda zunuban da kuke yi? Bal antum basharun mimman khalaq, bari dai ba yadda kuke riyawa ba ne, ku ɗin ba 'ya'yan Allah ba ne, Yahudu ba 'ya'yan Allah ba ne, Nasara ba 'ya'yan Allah da masoyan Allah ba ne, bal kenan. To menene ku? Antum basharun mimman khalaq, ku kawai mutane ne halittu kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, Allah yana gafartawa wanda ya so kuma yana azabtar da wanda ya so. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, mulkin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai dukkaninsu na Allah Maɗaukakin sarki ne. Wa ilaihil masir, kuma ga Allah Maɗaukakin sarki makoma take. Ya ahlal kitab, ya kuma abota littafi Yahudu da Nasara, qad ja'akum rasuluna, lalle manzanmu ya zo muku, yubayyinu lakum ala fatratin minar rusuli, ya muku bayani a bisa yankewar manzanni, ma'ana fatratun rusul ko fatratun minar rusul ai alinqita, wannan marhala mataki na yankewar aiko manzanni da ake. To wannan manzo ya zo muku bayan yankewar wannan manzanni ɗin. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ai kai la taqulu, dan kada ku dinga cewa babu wani manzo mai bishara da gargaɗi da ya zo mana. Faqad ja'akum bashirun wa nadhir, lalle mai bishara da gargaɗi ya zo muku. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah madaukakin sarki mai iko ne akan dukkanin komai. Waɗannan ayoyi na 18 da na 19 sun biyo bayan ‘yan uwansu waɗancan ayoyi tun daga inda Allah yake bayanin walaƙad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il wa ba'athna minhum 12 naqiban wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa 'azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, izuwa har inda Allah Maɗaukakin sarki yake bayani akan cewa wa qalatil yahudu laqad kafara alladhina qalu laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a.
لقد كفر إن الله.
Ma'ana dai duk bayani ne ake akan Yahudu da Nasara da ƙarerayin da suka yi, da alƙawarin da Allah ya ɗauka a tsakaninsu, da warwarewa alƙawarin da suka yi. Fabima naqadihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya. Duk waɗannan ayoyin mun yi bayani a wancan darussa da suka gabata. To sai a yau Allah ya ce wa qalatil yahudu wan nasara, Yahudu da Nasara suka ce su ɗin ‘ya'yan Allah ne kuma masoyan Allah. Shin wannan gaskiya ne? Da'awa ce, kuma da'awa kowa yana iya yin ta, kowa yana iya riya wani abu na daban, amma tabbacin sai da dalili, kuma su ɗin ba su da dalili. Ba nan kaɗai suke riya wannan ƙaryar ba, sun riya cewa lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara, ba wanda zai shiga aljanna in ba ba yahude in ba ba nasare ba. Ma'ana ba wai haɗuwa suka yi suka ce ba mai shiga aljanna sai ba yahude ko ba nasare ba, a'a, da'awa ce guda biyu. Ba yahude ya ce ba mai shiga aljanna sai ba yahude, ba nasare ya ce ba mai shiga aljanna sai ba nasare. Don haka Allah Maɗaukakin sarki dukkaninsu ya ƙaryata su. Har wa yau waqalatil yahudu wan nasara waqalatil yahudu laysat nasara ala shay waqalatil nasara laysat yahudu ala shay wa hum yatluna alkitab. Kowannen su yana cewa ba akan komai dan uwansa yake na addini ba. Sannan sun ci gaba da cewa lan tamassana nar illa ayyaman ma'duda ko ma'dudatin, ma'ana wuta ba za ta shafe su ba ko da ma an sanya su face wani ɗan ƙididdigaggen lokaci, ko da za su shiga ɗan ƙididdigaggen lokaci ne. Suna da waɗannan burace-burace, suna jin kansu a matsayin su ɗin sha'bullahi muhtar ne, ma'ana su bayan Allah ne shafaffu da mai, zaɓaɓɓu waɗanda aka zaɓe su ba za a yi musu komai ba. To daga cikin ire-iren waɗannan burace-buracen suna ganin nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, wai su ɗin ‘ya'yan Allah ne kuma masoya Allah. Ƙul, ka gaya musu, Sallallahu alaihi wasallam. Falima yu'adhibukum bi dhunubikum? To mai yasa Ubangiji Allah yake azabtar da su bisa ainihin wato zunubin da suka aikata? Ko me yasa Allah zai azabtar da su bisa abin da suke aikatawa na zunubi? A ɗabi'ar al'amarin yadda yake, alhabib la yu'adhibu habibahu, wanda yake masoyi baya azabtar da masoyinsa, ɗa baya azabtar da ainihin wato mahaifinsa, mahaifi baya azabtar da ɗansa. To ku kuma ya kuke cewa wai ainihin wato ku ɗin ‘'ya'ya ne na Allah Maɗaukakin sarki? Shi yasa Allah ya ce bal, lafazin bal a nan a wajen malaman tafsiri tana kore maka abin da ya zo na baya, tana tabbatar maka da jumlar da ta zo ta gaba. Ina fata mun fahimta. Inda Allah Maɗaukakin sarki yake bayani akan cewa bal antum basharun mimman khalaq, anan kenan. A wani gurin walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. A'a, ba wannan ba, waccan ta cikin suratul Nahli, inda Allah Maɗaukakin sarki yake bayani akan cewa wato bayani akan cewa suna riyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi ne ya ƙirƙiri wannan Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya shigar masa faɗan akan cewa ba haka ba ne, ya tabbatar dai da abin da yake. Ina ta neman aya ne amma kuma sacin ɗin ya ƙi zuwa kurin. Bal antum basharun mimman khalaq, Allah ya nuna cewa bari dai ku ɗin wato basharun, mutane ne, mimman khalaq.
Ai Allah taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Lalle manzo mai bishara da gargaɗi ya zo muku. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Sai Allah ya ce menene bayan nan?
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa id qala Musa li qaumihi, kuma ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce da mutanensa, ya qaum, ya ku mutane na, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah Maɗaukakin sarki a kanku. A nan ya ce ya qaum, ya ku mutane na, amma a cikin suratu Ibrahim alayhi salatu wassalam, wa id qala Musa li qaumihi dhkuru, ba a ce ya qaumi ba. Menene bambancin? Za mu ji da izinin Allah. Wa idh qala Musa li qaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum id ja'ala fikum anbiya, lokacin da Allah madaukakin sarki ya sanya a cikin ku, id ja'ala fikum ay id ja'ala minkum anbiya, Allah ya sanya a cikin ku akwai annabawa. An gane da kyau? Id ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan, ay wa ja'ala fikum muluka, kuma Allah ya sanya a cikinku akwai sarakuna masu mulki. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, kuma ya baku abin da ba a bawa wani daga cikin mutane ba. Al'alamina huna ay alami zamanikum, mutanen lokacinku, domin fifita su da aka yi al'ummar mutanensu da ɗai Yahudawa ba su fifita al'ummar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. To abinda ake nufi wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin ay alami zamanihim, ma'ana mutanen lokacinsu. An gane da kyau? Ya qaum, Annabi Musa ya ce da su, ya ku mutane na, udkhulul ardal muqaddasa, ku shiga ƙasa mai tsarki, allati kataballahu lakum, wacce Allah ya hukunta muku ita, wala tartaddu ala adbarikum, kada ku juya baya a bisa digadiganku, fatan qalibu khasirin, sai ku dawo kuna asararro a hasarance. Qalu, suka ce, ya Musa, ya kai Annabi Musa, inna fiha qauman jabbarin, lalle a cikin wannan gari mai tsarki da kace mu shiga, a cikinsu akwai mutane masu tsananin ƙarfi, wa inna lan nadkhulaha, kuma lalle mu ba za mu shiga ba, hatta yakhruju minha, har sai sun fito daga cikin wannan garin. Fa in yakhruju minha, idan sun fito daga wannan garin, fa inna dakhiluna, to mu za mu shiga cikin wannan garin. Qala rajulan, sai wasu mutane guda biyu, min alladhina yakhafuna, a wannan ƙira'ar tabbatacciya mutawatira kenan, min alladhina yakhafuna, ma'ana wasu mutum biyu daga cikin waɗanda suke tsoron an'ama Allahu alaihi madkhulu, ma'ana Allah ya yi musu ni'ima, suka ce udkhulu alaihimul bab. Afwan, qala rajulan, wasu mutane daga cikin su, Minal ladhina yakhafun, waɗanda suke jin tsoro. Wata ƙira'a ta ce minal ladhina yukhafuna, ma'ana waɗanda ake jin tsoro. Idan mun ce yukhafun, wannan ƙira'ar ta mana bayani akan daga cikin jababira ɗin nan kenan, ma'ana mutum biyu daga cikinsu su ne suka faɗi wannan. Maƙulul ƙaul ɗin zai zo daga baya, amma wannan ƙira'a ce shadha ba mutawatira ba. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihimul bab. Sai mutum biyu suka ce aminal ladhina yakhafun, daga cikin waɗanda suke jin tsoro, an'ama Allahu alaihima, Allah Maɗaukakin sarki yayi musu ni'ima, suka ce udkhulu alaihim albab, ma'ana ku shiga cikin garin nan, ku shiga wannan ƙofar, ku je ku samu waɗannan jababira. Fa idza dakhaltumuhum, idan kuka shiga gare su, fa innakum ghalibun, lalle za ku yi galaba a kansu. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ga Allah ne kadai za ku yi tawakkali idan ku kun kasance mu'minai ne. Qalu ya Musa, ko ba karanta ba? To mu tsaya a nan kafin mu ji ta'annutin da suka yi. Waɗannan ayoyi da muka je, kissa ce da Allah ya buɗe mana na ta'annuti da jafa'i na Banu Isra'il, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake gaya musu a nan, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum. Allah yake cewa ya ku mutane na, a harshen Annabi Musa, ya ku mutane na Banu Isra'il, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah Maɗaukakin sarki da ya muku ita. A nan sai aka ce ya qaumi, an gane da kyau? Amma a cikin Ibrahim ba a ce ya qaumi ɗin nan ba, kawai cewa wa idh qala Musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaikum id anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adab wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Amma a nan labarin ba haka yake ba, ya qaumi can ba a ce ya qaumi ba. Sai malamai suka ce an ce ya qaumi ne a nan saboda ya qaumi akwai tausasawa, akwai jin kai ga waɗanda ake musu magana, ya ku mutane na, an gane da kyau? Kuma an ce ya ƙaumi ne saboda ya dace da ya ƙaumin can da ta gabata da ya ƙaumin da za ta zo nan gaba. Ina fata mun fahimta. Akwai ya ƙaumi ɗin can a baya, ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna, afwan, ba ya ƙaumi ba, ya ahlal kitab. An yi wannan nida'in kiran nan ya ahlal kitab domin ya dace da wancan ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir. Da ya ahlal kitab wacce muka gama dazu, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum. To tunda ana ta kiransu ya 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 kaza, to nan ma ya kamata a ce ya qaumi dhkuru ni'matallahi, domin dai ta ƙara dacewa da ya qaumi dukhulul ardal muqaddasa. Ina fatan fahimta, domin ta dace da sibaƙinta, domin ta dace da lahiƙinta, shi yasa siyaƙinta ya zo a matsayin ya ƙaumi. Amma Ibrahim labarin ba haka yake ba. Ina fatan fahimta. Bayani ne ake kawai na ambato ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki yewa Banu Isra'il, tun daga inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, wato Allah Maɗaukakin sarki ya wa idh qala Musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaikum id anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Akwai bambancin siyaki, siyakin nan ya dace a faɗe ta, wancan kuma bai dace a faɗe ta ba. Allah shine masani da abin da yake nufi. Ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum id ja'ala fikum anbiya, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya fikum ay minkum, ma'ana daga cikinku, an gane? Waja'alakum mulukan, Allah ya sanya fikum mulukan, an gane? Waja'alakum mulukan, Allah ya sanya ku sarakuna, ai fikum, ya sanya daga cikinku akwai sarakuna. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa ya'ani ashabu khadam wa hashm, ma'ana Allah ya sanya musu suka zamo akwai ma'abuta masu hadimai, an gane? Masu hadimai da kuma waɗanda in an yi fushi su fushi da fushin wani, su murna da murnar wani, to Allah ya tattara musu shi. Qatada Ibnu Di'amata Sadusi yake cewa kanu awwala man malakal khadam, su ne farkon waɗanda suka fara mallakar ainihin wato hadimi, walam yakun liman qablahum khadam, gabaninsu ba za ka samu wasu suna da irin wannan hadiman da su suke da shi ba, in ji Qatada Ibnu Di'amata Sadusi.
An rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana banu Isra'il idza kana li ahadihim khadim wa imra'a wa dabba yuktabu malikan. Kana banu Isra'il, banu Isra'ila sun kasance, idza kana li ahadihim khadimun, idan ɗaya daga cikinsu yana da hadimi, wa imra'a yana da mace, wa dabba yana da abin hawa dabba, yuktabu malikan, to ana lissafa shi a matsayin cewa shi basarake ne, shi mai mulki ne. An gane da kyau, yana da hadimi, yana da mace, yana da abin hawa, to wannan kan mai mulki ne cikin banu Isra'il. Abu Abdurrahman As-Sulami yake cewa sami'tu Abdullah ibn Amr bin al-As, na ji Abdurrahman Abdullah ibn Amr ibn al-As, wa sa'alahu rajulun, wani mutum ya tambaye shi, faqal, ya ce alasna min fuqara'il muhajirin, shin ba mu ne talakawan muhajirai ba? Faqala lahu Abdullah, sai Abdullah ya ce da shi, alakan ra'a ta'awi ilaiha, shin kana da mace wacce kake komawa gare ta ka samu nutsuwa gare ta, in kai fushi ta tausashe ka, idan an bata maka a rai a kasuwa ta ce sannu, idan kana fushi ta sako da kai, idan kana neman masu ƙarfafa ka ita ce ta fari, idan kana neman mataimaka ta ce ita ce ta farko, idan kana neman a taushe ka lokacin sanyi ta rufe ka, kana da ita Malam Adam? An gane da kyau? Duk wanda ba shi da wannan to akwai matsala. Shi yasa yake gaya masa a nan gurin, yake cewa alakan ra'a ta'awi ilaiha, kana da mace wacce kake komawa ka samu nutsuwa? Mata nutsuwa ne, amma wala yunabbi'uka mithlu khabir. Qala na'am, sai ya ce ƙwarai yana da ita. Qala alaka maskanun, shin kana da ainihin wato gida, wurin zama wanda kake zama a ciki? Qala na'am, ya ce ƙwarai ina da gurin zama. Qala fa anta minal agniya, yo ai kana daga cikin mawadata. Kenan ana lissafa mutum daga cikin mawadata mutumin da yake da mata, ballantana mata. Gwauro duk dukiyansa fakiri ne. Ai ƙwarai da gaske, duk dukiyan mutum matuƙar ba shi da mata ya'wi ilaiha, to wannan miskini ne, abin tausayi ne, abin ka tausaya masa ne, abin ka je ka sauke masa a shafa ne in ana saukewa ko? E, ya cancanta a masa ruƙuya saboda watakila, amma wannan ina nufin idan yana da lafiya kuma yana da damar yin bai yi ba, kaga yana cikin sako kenan, ba wanda yake cikin larura, wannan kuma wani abu ne na daban. To Allah ya ganar da mu. Qala fa inna li khadiman, qala fa anta minal muluk. Sai annabi sai ya ce ai fa inna li khadiman, ai ina da ma hadimi, daɗi akan mata da kuma wurin zama. Kana da hadimi? Qala fa anta minal muluk, ya ce to ai kana daga cikin saraki, kana daga cikin masu mulki. Imamu Suddi yake cewa waja'alakum mulukan ai ahraran tamlikuna amra nafsikum amra anfusikum. Ma'ana waja'alakum mulukan, Allah ya sanya ku masu mulki, abin da ake nufi ahraran, yantattu ba bayi ba, tamlikuna amra anfusikum, kuna mallaka al'amarin kawukanku, ba'da ma kuntum fi aidi alqibt, bayan da kun kasance kuna hannun qibtawa, hannun Fir'auna kenan, yasta'bidunakum, suna bautar da ku malam. Imamu Dhahhak yake cewa kanat manaziluhum wasi'atan fiha miyahun jariya, a gidajensu sun kasance yalwatattu ne, akwai ƙoramu waɗanda ruwa wanda yake gudana a ciki. Faman kana maskanuhu wasi'an wa fihi nahrun jarin fa huwa malikun. Dukkan wanda yake da gida yalwatacce akwai ruwa mai gudana, ko ka ce yau akwai swimming pool kenan ko? A to wannan ai kuma yana daga cikin saraki. A ce sarakunan suna da yawa a yau ba mu sani ba. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin, kuma Allah ya ba ku abin da bai ba wani mahaluki a zamanin ku ba. Mujahid yake cewa abin da ake nufi shine alman wassalwa, ma'ana wa dhallalna alaikum alghamama wa anzalna alaikum almanna wassalwa. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, bai ba wani mahaluki na zamanin su ba. An gane da kyau? To waɗannan ‘yan uwa su ne banu Isra'il. Allah ya yi musu, Yahudawa, ya yi musu ni'ima. In kana lissafo ni'ima ni'ima da Ƙur'ani ya zo da ita, ba za su ƙididdigu ba. Suna nan masu tulin yawa a cikin Ƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kash, umarni aka yi musu A matsayin su gode wannan ni'ima ta Allah Maɗaukakin sarki, sai suka zo suka butulce. Ya qaum, ya ce ya ku mutane na, udkhulul ardal muqaddasa, ku shiga wannan gari mai tsarki. Menene gari mai tsarki? Malamai sun yi saɓani, wasu suka ce shine Turu Saina da abin da ke kewaye da wannan Turu Saina ɗin. Imamu Dhahak ya ce shine Iliya, wanda ake nufi da kuma Baitul Maqdis, garin Iliya, ba Iliya ba, Iliya da kuma ainihin wato Baitul Maqdis shine al-ardul muqaddasa. Ikrima da Imamu Suddi suka ce shine Ariha, shine ainihin wato al-ardul muqaddasa. Imamul Kalbi ya ce Dimashq, garin da aka ‘yanto shi a kwanakin nan, an gane, daga hannun Basharul Asad, wanda ya zubar da jini, ya shayar da jini, ya zub da jini bisa zalunci. To suka ce wannan yankin da Filistin da wani yanki na ainihin wato Urdun. Qatada ya ce abin da ake nufi da al'ardul muqaddasa shine ashamu kulluha, ma'ana Sham gabaki ɗayanta, to nan ne al'ardul muqaddasa. Ina fata mun fahimta. A dunkule dai yan uwa, in ka je ka dawo, duk in ka haɗa alƙaluman malaman tafsiri akan al'ardul muqaddasa, gari mai tsarki da aka ce su shiga, za ka same shi wannan yanki ake maka bayani, yanki na Sham, musamman kuma yankin Filistin, musamman kuma Kudus. Ina fatan fahimta. Wannan tababa da za ka ga ana kumfar baka da wasu malamai su yi ta damuwa da damuwar wannan yankin, musamman yankin Sham, saboda yana da asali, saboda yana da albarka, saboda guri ne na musulmi, guri ne wanda babu wanda Allah yake ajiyewa a wannan gurin sai wanda Allah ya so. Allah bai yadda a zub da jini a wannan gurin ba, Allah bai yadda a zalunci a wannan gurin ba. Ina fatan fahimta. Guri ne wanda Allah ya ce ya yi masa albarka. Idan aka ce Sham a da, ‘yan uwa, ya haɗa maka a yau Syria, Philistine, Urdun, Jordan kenan ko, duk ya haɗa waɗannan da kuma Lebanon, duk waɗannan ana musu itlaƙi da yanki ne na Sham, guri ne mai albarka. Ban ce Isra'ila ba, saboda ita mahandamiya 'yar mamaya ce, ƙarya take, ba tata ba ce, zuwa ta ga asalin labarin yadda yake a nan. Don haka za mu tsefe, za mu feɗa biri har wutsiya, mu ji wai suna da asali, suna da alaƙa da gurin ko ba su da shi. Amma a ɗan takaitaccen lokaci da muke da bako, ba za mu shiga wannan fiɗar ba. Abinda kawai zami mu ji albarkar wannan gurin cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma karant abin da ya faru na kwana-kwanan nan. In aka ce al'ardul muqaddasa, kamar yadda na faɗa, shine wannan yanki na Sham a dunkule kenan, baka zo ka keɓance wannan su Ariha ko kuma su abin da ya shafi Ƙudus ba. Wato Sham da muke gani, Allah ya kira ta da cewa ardun ce mubaraka, wato guri mai albarka. Allah ya yi mata albarka wannan ƙasa ƙwarai da gaske. Idan kana neman dalili, je ka cikin Alƙur'ani, cikin Anbiya, wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Ƙasar da Allah ya albarka a cikinta ita ce ƙasar Sham, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi akan wa ma'lumun anna Ibrahima innama najjahu Allah wa Lutan ila ardi Sham min ardi al-jazirati wal Iraq. Abu ne sananne, Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da Annabi Ibrahim da Lut zuwa garin Sham. An gane? Bayan ya tseratar da su daga ainihin wato yankin Jaziratul Arab da kuma Iraq. Ubay ibn Ka'ab yake cewa abinda ake nufi da wannan ƙasa mai albarka da Allah ya mata albarka ita ce wannan yanki na Sham. Kuma wannan shine zaɓin na Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari cikin tafsirinsa, yace kaga la khilafa baina jami'i ahli al-ilmi anna hijrata Ibrahim min al-Iraq kanat ila Sham. Babu saɓani wajen malamai mazuwa ilimi akan hijirar Annabi Ibrahim ta kasance daga Iraki zuwa Sham ne. To don haka dai wato wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin, wannan yankin na Sham shine inda Allah ya ce yayi masa albarka. Wannan yankin shine inda Allah ya nufatar da Annabi Musa bayan nutsar da Fir'auna da suka yi da aka yi a wannan ainihin wato kogi. Wa auratna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna Ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha, shine ina ne? Wannan yanki na Sham, kamar yadda Imam al-Hasan al-Basri da Imam Qatada suka ainihin wato faɗi. An gane? Har wa yau Ibn Taymiyyah yake faɗi akan cewa wa ma'lumun anna bani Isra'il innama urithu mashariq al-ard, wato mashariqa ardi ash-shami wa magharibiha. Abu ne sananne banu Isra'il an gadar musu gabashin ainihin wato gabashin wannan Sham da kuma ainihin wato abin da yake yammacinta. Abin da ya nufi a nan mashariqal ardi wa magharibaha allati barakna fiha, ita ce wannan ainihin wato Sham. Ya qaumi dukhulul ard al muqaddasa, a nan gurin kaga shi ma bayani ne ake ina ne akan ainihin wato akan Sham. Wannan yanki na Sham a nan ne fa aka samu mamlaka, an gane mamlaka, kingdom na ainihin wato Sulaiman alayhi salatu wassalam, wanda shine al-ardul mubaraka. Wali Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alimin. Kaga tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha, wannan yanki na Sham din yan uwa nan ake magana. A kissar mutanen Saba, waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha as-sayr siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Alqura allati barakna fiha ina ne? Wannan Sham, kamar yadda Mujahid da Qatada suke faɗi. Ina fatan fahimta. Kai ko ba a ce komai ba, sai kasantuwar masallacin Qudus a wannan yankin ya ishe ta ya zama mai albarka. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu. Ala anhu yake cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya tuba lisham, ya tuba lisham, ya tuba lisham, har sau uku. Wannan kalma ta tuba ma'ana lale da san barka da kwanciyar hankali da jin daɗi ga wannan gari na Sham. Addu'a ce da yabo annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Qalu ya rasulullah wa bima dhak? Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, me yasa haka, me ya jawo haka? Qala tilka mala'ikatullah basitu ajnihataha ala Sham. Waɗancan mala'ikun Allah ne malam suke shimfiɗa fuka-fukansu a waɗannan ma'abota garin Sham da suka kafu akan gaskiya. Duk yaƙin da za ku gani ba su taɓa tsammanin nasara a yanayin yadda ake tsinci situation ɗin nan ba, amma ka kalli bayan wasu shekaru Allah ya ba da nasara, kuma nasarar a ta'ifatul mansura, waɗannan wanda Allah ke taimakonsu. Akwai hadisai da suke nuni akan wannan yankin. Kai akwai hadisi wanda wasu malamai da yawa sun inganta shi, wasu kuma sun raunana shi. A Sham safwatu biladillah, wato garin Sham gari ne zaɓaɓɓe na Allah Maɗaukakin sarki. Yuskinuha khiratahu min khalqi, Allah yana saukar da wanda ya zaɓa a cikin halittunsa. Ina fata mun fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa damina Allahu rasulahu, ma'ana kai malamai suke bayani akan Allah ya ba da lamunin kare wannan gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin haka, matuƙar za a samu waɗanda suke kulawa da wannan domin kawo tabbaci da kuma ainihin wato gaskiya. Ina fatan fahimta. Yan uwa, wannan ba mu ce komai ba, akwai hadisai masu tarin yawa da kuma ayoyi da suke nuni akan falalar wannan yankin. Wannan mun ɗan yi shimfiɗa ne gabanin karatu na gaba. Shi yasa a yau dukkanin wanda zai zo ya zalunci a wannan yankin da sunan ya shimfiɗa musiba da zaluncin al'umma da bautar da al'umma, to wallahi Allah ne na farko wanda zai fara karya ƙashin bayansa. Wannan Basharul Asad da kuke gani, gabaninsa akwai mahaifinsa, sun yi mulkin kama karya, sun kashe, sun zub da jini, sun sha jinin al'umma ya kwaraya. Amma ya ƙarshen ya kasance? Duk ƙarshen da suka kasance, kama daga fitowa da aka yi musu tirjiya da nuna 'yan garin ba su yadda ba, sai sun hambakar da wannan zaluncin da aka yi musu kusan shekaru 10 tun 2011 in ban kuskure ba zuwa yau a satin nan Allah ya ba su nasara.
Da kafarsa ya arci na kare ya gudu, daga baya aka tsince shi a can ƙasar Rasha. Saboda menene? Sun kafu akan cewa zalunci ba zai ɗore ba, zalunci ba zai kai makura ba, yana da makura. Suka kafu, ƙarshe Allah ya ba su nasara, kuma suka ce musulunci za su yi. Mu ga wanda zai ce mana kanzil ko akwai? Babu, saboda suna da tsari. Duk ƙarerayin da ake jingina musu cewa ai irin 'yan Boko Haram ne, irin 'yan kaza, in sun samu dama za su kashe musulmai, za su zub da jini, za su yi kaza, za su yi kaza. Kun ga sun yi wani abu ɗaya? Babu ɗaya da suka yi. Sun yi buɗe wannan gari kusan irin buɗin garin da aka yi a tarihi. Ma'ana wanda ya ajiye makami za a ƙyale shi, wanda ya sallama za a yi kaza, za a yi kaza, ba tare da wani tashin tashina ba. Fatanmu yadda muke kyautata musu zato a haka, su kamanta musuluncin da Allah da manzansa, irin musuluncin da Umar ya kai wannan yankin, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi a wannan yankin. Allah ya tabbatar da shi a wannan yankin. Allah ya tabbatar mana da shi a wannan ƙasa tamu. Ya ba kwa cewa amin? Ai mafitar mu kenan. Allah ya ba mu damar da za mu tabbatar da irin musuluncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani rarage fa da kwane-kwane, kai dai kawai a raraka a larura larura, amma canji na gaskiya wannan fa shari'ar ita ce magana ta Allah kawai. Ina fata mun fahimta. Allah ya nuna mana wannan lokaci, ya tabbatar mana da wannan al'amari. Kuma shakka babu 'yan uwa suna buƙatar addu'a mai girman gaske, addu'a da ikhlasi domin tabbatuwar wannan tsari ya ɗore, domin a samu abin da ake so, a kamanta musuluncin da ake ganinsa ta da ƙayar baya yake. Sauran bayanai za su zo daga baya da izinin Allah. Abin da muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya ɗamu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Kamar yadda na faɗa, muna tare da babban bako a Sheikh Ibrahim Ali daga Kaduna, daga Katsina, daga Abuja, duka dai insha Allahu malam muna godiya da wannan ziyarar. Za mu ba wa malam ainihin wato mu ji da menene ya zo mana da shi domin mu fa'idanta da gwalagwalan kalmomin da yake ɗauke da shi da izinin Allah. Malam falyatafaddal mashkuran ma'juran. San ya to bari na bari na zauna kuma gurin sa ne. Bismillah.
Karatun nan da aka yi, shi bai ce ba shi mic ba, ni ban ba shi mic. Ko an yi amfani da wani mic?
Eh, naka ne yana jiki.
Ai ga mic nan.
Ya salam.
Yi magana ba aiki na ba ne, ba ni nake aikin ba.
Ok, ai akwai wani wancan baya yi?
Ai wannan shi ne yake da sauti malam. Manta ne da aka yi da wannan suka wannan na san za ku neme shi insha Allah.
Eh, to shi ke. Malam, cire wannan sa.
Kaga a wannan a ƙasa yake. Kwata-kwata sai yanzu da na laluba aljihu.
Yake.
Babu shakka ga wancan aka sa kana sauti. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya haɗa fiskokinmu a wannan babban majalisi mai albarka, wanda babban malaminmu Sheikh Abu Haitham yake gabatar da tafsirin Alkur'ani, wanda zan iya cewa na duniya gaba ɗaya, da duk yankin da ake magana da harshen Hausa, to jira ake kawai a yi wani tari a majalisin nan kaga duniya ta ɗauka. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. To ni ba cikin malamai nake ba, alal haƙiƙa malam ya yi wasu maganganu, sai dai in ce Allahumma la tu'akhidhni bima yaqul, yawwa waja'alni khairan mimma yadhunnun.
A taƙaice, amma dai kan abinda malam ya faɗa na iya cewa malam ya zurfafa da yawa. Muna sauraron malamai ne har kullum, abinda suka faɗa wanda za mu iya maimaita mu maimaita a matsayin amsa kuwa. Ai an san amsa kuwa wannan na'ura ko? Yawa, da malamai sun ce eh, mu ce malam ya ce eh, so malam ɗin ne ya ce. So Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. Yan uwa, karatu an riga an yi, nakan ce ba karatu na zo yi ba, amma wasu abubuwa da suke damuna idan aka ce in yi wata magana sai in fifita ɗaukar waɗannan abubuwa in yi magana a kansu ko da a gurguje ne. Abu na farko shine matsala ta ahalus sunna. Idan aka ce ahalus sunna ya ƙunshi duk wanda yake intima'in kansa zuwa ga sunna. Yawwa, ko da ƙungiyoyin ahalus sunna sun kai guda 10 ko sun kai guda 100 suka ƙi haɗuwa a wuri ɗaya, ko dai saboda neman abinci ko son zuciya ko wani abu dai da duk mun sani, ba shi za mu magana ba. Amma gaba ɗaya mai sunansu ahalus sunna, matuƙar sun cancanta sun cika ƙa'idar zama ahalus sunna. Mai littafin Alfarqu bainal Firaq na Abdul Qahir ibn Tahir At-Tamimi Al-Isfirari, haka ne ko? Yawwa, ban ce At-Talili ba, At-Tamimi Al-Isfirari, ana ganewa ko? Yawwa, Alfarqu bainal Firaq yace ahlus sunnati wal jama'a thamaniyatu asnaf. Tun a lokacin fa an haife shi cikin alƙurunul mufaddala, ya rasu a ƙarni na 4. Amma duk da haka a wancan lokacin ya ce ahlus sunnati wal jama'a thamaniyatu asnaf. Kaga asnaf yake magana, kulluhum yantami ila sunna. Ana ganewa? Kowa yana jingina kansa zuwa ga me? Zuwa ga sunna. Tun a wancan lokaci kuma malamin da aka haifa cikin khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Amma ka ji abin da ya faɗa kan ahlus sunna, maimakon yayi ƙoƙarin tunkuɗo wani ɓangare na ahlus sunna ƙasa, sai ya ce dukkan su, ya ce mujtami'una fil usuli sannan mukhtalifuna fil furu. Waɗannan ahlus sunna guda 8 ɗin, thamaniyatu asnaf ɗin, ya ce gaba ɗaya sun dunkule a aƙida, nan ba sassauci, wanda ya sauka a layi sai dai a bashi sai in ya dawo a tafi da shi. Amma dai sunna in dai aƙida ce ba sassauci. Can ƙarshe kuma sa iya sabawa wajen mai furu, abin da ya shafi ainihin matsala ta fikihu. Abin da nake so in faɗa wa ahlus sunna duniya gaba ɗaya, musamman masu magana da wannan harshe na Hausa, kuma musamman mu a Najeriya, ahlus sunna a Najeriya, wasu abubuwa da muke ɗauka na hayaniya mu ajiye su mu zo mu yi abin da ke gabanmu. Lokaci ya yi da ahlus sunna za su ajiye wasu abubuwan da ba su da amfani gare su bare ga wasunsu, su zo su ɗau abin da yake da amfani su yi shi kafin dare ya yi. Amma mareci ya riga ya yi mana. Ai an gane magana ko sai na fassara? Yawwa, ahlus sunna akwai aiki a gabanmu, ba ɗan ƙanƙanan aiki ba. Abu na biyu, ɗan tsokaci ne da ke da alaƙa da maganar nan ta farko akan ahlus sunna. Idan ba a sani ba a sani, idan an sani a ƙara sani, in an manta a tuna, idan an yi barci a tashi. Ahlus sunna ku sani cewa aƙidar tatsine ta dawo da ƙarfinta. Mutumin jihar Kano ba wanda zai gaya masa illar mai tatsine da almajiransa. Mutumin jihar Kano ba wanda zai gaya masa illar mai tatsine da almajiransa, musamman wanda ya kai shekara 40 zuwa sama. Idan aka ce mai tatsine, waɗanda suke ƙarya suna kiran kansu ƙur'aniyun, ƙarya suke, sun barranta daga ƙur'ani, ba su ba ƙur'ani. Idan har da ƙur'ani kake magana, Babu wanda ya kai khawarij hadda, don manzon Allah ya ba da shaida kan haddarsu da kan sallarsu da yanayin karatunsu, wanda annabi ya ce in aka zo karanta ƙur'ani tsakaninku da khawarij, karatunku a nasu bai kai wani abu ba, sannan sallarku da nasu tasu ce za a kalla, kaza ɗinku da nasu annabi ya bayani, duk mun san wannan. Amma ya ce suna fita daga musulunci kamar yadda mai duk mun san wannan. Ashe kada wani ya zo ya yaudare ku da cewa yana da dandakakkiyar hadda ya ɗora ku akan aƙidar tatsine. Ana ganewa? Yanzu 'yan tatsine wai har muhadara suke yi, wai 'yan tatsine har kira suke a yi muƙabala, wai 'yan tatsine ne ke cara. Wannan cara ta 'yan tatsine an samu jinta ne a lokacin da bango ya tsage sai kadangare ya samu wurin shiga. Ahalus sunna ne suke ganin kamar sun ci yaƙi, suka aje makami, sai waɗanda ba su da mutuwa ba suka farfaɗo. An gane karatu? Don haka ahalus sunna ku sani 'yan tatsi ne sun dawo da ƙarfinsu. A tashi tsaye a yi aiki da dukiya, domin 'yan tatsi ne mun fahimci suna da da'ami da ƙarfafawa daga waje. Tunda da 'yan tatsi ne ko boko ba sa yi, amma yanzu ɗan tatsi ne har digiri yake yi. Da 'yan tatsi ne ko wanka ba su yi, ba sa brush, amma yanzu an samu 'yan tatsi ne 'yan gaye, 'yan ƙalaƙato, 'yan gaye. Da 'yan tatsi ne da ka ga mutum ka sabba gidaje ne giredi nan ba ɗaya, amma yanzu suna yin abin da ke gwada sun waye. To ɗan tatsi ne da an yi lokacin da yake cewa jin rediyo kafirci ne, yau ɗan tatsi ne ya sai fili a gidan rediyo yana hayaniya. Ashe ya zo da sabon mai sabon salo. To kuma sai ku ɓullo masa ta inda yake zato da inda baya mai baya tsammani. Ba karatu zan yi a kansu ba, a ina tuna mana cewa akwai su ne. Amma in za mu ɗauko ayoyin Alƙur'ani, duk ayar da ka ɗauko sai ɗan tatsi ne ya kife. Wannan aya da mala ya karanta mana can Suratul Nisa'i ƙarshe, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad fa in kana tathnatayn falahuma thuluthani mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falidhakari mithlu hadha al-unsayni yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Dan tatsi ne zo kai mana bayani, Allah yana muku bayani dan ku ɓace. In dai tatsi ne za a yi fassara shine Allah na muku bayani don ku ɓaci, don ku ɓaci. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu, ma'ana li Allah tadillu. A mu da muka yadda da fassarar magabata kenan. Shi ɗan tatsi ne tunda bai da magabaci sai shaiɗan, ko dai ya fassara aya ba ƙarin ko harafi mu ji yadda zai fassara, ko kuma ya batta a yadda take. Ya za a yi? Waccan ta farko ma da aka yi bayani akan yusikumullahu fi auladikum li zakari mithlu hadhil unsayaini fa in kunna nisa'an fawqa ithnataini falahunna thulutha ma tarak. To mu tsaya nan. Allah ya ce idan an mutu an bar yusikumullahu fi auladikum li zakari mithlu hadhil unsayaini, sai ce me? Wa in kunna nisa'an, idan waɗanda aka mutu aka bari mata ne, nan ma nisa'an akwai magana kenan, jaririya ba ta da gado, don a larabce jaririya ba nisa'u ba ce, ko ba haka ba? To mu ma wuce nan. Idan nisa'u ne fawqa sanataini, idan an mutu an bar 'ya'ya mata guda biyu, fiye da biyu, menene fauka? Sama da biyu. Idan na ce kira mun mutane iya mace ɗaya, ina gadon 'ya'ya mata biyu? Sai ka koma hadisi. To ɗan tatsi ne, ko dai a je hadisi ko a bar musulunci, ko ba haka ba? Yawa, ko dai a koma hadisi, wancan hadisin da baiwa Allah ta samu manzo sallallahu alaihi wasallam take cewa Rasulullah, wannan ƴaƴa ne na Sa'ad, mahaifinsu ya rasu tare da kai a wurin jihadi, ya banni da ƴaƴa mata guda biyu, kuma amminsu ya ɗauke gadon nasu, ya hana su kokobo, ba za a iya aurar da su ba, babu dukiya. Annabi ya ce je ki ki zauna a gida har Allah ya hukunci. Sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi na gado kamar yadda malaman asbabun nuzul suke faɗi. Sai ya ce a kira ta, a kira baffa, a kira kowa. Sai ya ce a atsi ummahu mathumun, uwar a bata 1/8, tunda an haihu Uban yana mamacin yana da ɗa, don haka ta tashi gidan huɗu ta koma gidan takwas. Sannan ‘ya'ya matan guda biyu a ba su thuluthani, 2/3. Fama baƙiya, abin da ya rage, fahuwa laka. Nan fa shi baffan ya, wato baffan ya yi nasarar cewa ba ɗa namiji, da ɗa namijin ya yi kutubal da shi wajen gado, ko ba haka ba? Dan asibi ne. To amma sai Allah ya sa ‘ya'ya mata ne guda biyu. To tunda ‘ya'ya mata ne guda biyu, zaka ce a ba su me? Thuluthani. Kenan sunna ta tabbatar da gadon ‘ya'ya mata biyu thuluthani ne. Amma duk ta tsinanka, duk ƙala ƙatonka, duk yadda ka kai da ƙur'ananci, babu inda za ka samo gadon ‘ya'ya mata biyu cikin Alƙur'ani. Malam, idan za a zauna a yi magana cikin natsuwa, babu inda ɗan tatsi ne za shi. Babu wanda ya rena wayan mutane irin ɗan tatsi ne. Idan ya buga ya kasa fassara aya, sai ya koma hadisi ya fassara, ya wa mabiyan shi yau. Haka suke yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Sai ku tashi matasa don a yaƙi wannan aƙida mummuna, aƙidar tatsi ne. Sai kuma dawowar Shi'a da ƙarfinta. Shi'a ba mu da wata firƙa muguwa da take da nizam hatta a nan Najeriya da yake illata tafiyar mu irin Shi'a. Kuma nan gaba idan ahalin sunna ba su tashi sun yi abin da ya kamata ba, nan gaba za mu koma bayin Shi'a, shi'ina am abaina. Ba zan so karatun ya bayyana ba, amma akwai abin da labudda minhu. Bai kamata nan za a faɗi ba, amma mafi yawa shugabannin ahalin sunna su buɗe ƙofa ma a faɗi matsalan ma ba su buɗe ba. To bari mu faɗe ta a nan don ta kai ga kowa. Ko ba haka ba? Yawwa. Duk shekara 'yan Shi'a ne suke da tsarin fitar da 'ya'yansu ƙasashen waje. Wannan ya yi chemical engineering, mechanical engineering, electrical engineering, wani ya karanta koyar da makami da sauransu. Sai su dawo a ƙwararrun 'yan boko. Sai ka ga ka je banki, mutum musulmi ne alamu ɗan uwanka a asibiti, amma yana ta hantararka, ashe ɗan Shi'a ne zindiki, yana hantararka. A to don ma bai ma allurar mutuwa ba. Me yasa ba ku kai 'ya'yanku ba? Na yi wannan tambaya a ko'ina kuma ina yi a nan. Izalar unguwan nan yaro nawa ta kai yayi digiri akan chemical engineering? Yaro nawa ta kai ƙasar waje ya karanta likitanci? Yarinya nawa ta kai ta zama likita? Sai hayaniya, sai faɗa da juna, ga aiki ƙasa kwance. Eh? Gara mu zama ba mu da ginin masallaci, amma mu tura 'ya'yanmu karatu, mu riƙa sallah, in ruwan sama ya zo mu kwashe tabarminmu. Wallahi ya fi mana 'ya'yanmu su je su wo karatu, za su zo su gina mana masallaci. Amma barin 'ya'yanmu da jahilci, a ce 'ya'yan 'yan Shi'a su ne a bankuna, su ne a manyan ma'aikatu. Kai nan fa ahalus sunna suka yi ta hayaniya, a zaɓi Buhari, a zaɓi Buhari, aka ƙare aka zaɓi Buhari. Ya hana su mukami ko ɗaya ahalus sunna, ya ɗauko ɗan Shi'a, ko ba gane ba, aka ba shi minista. Wato ba yi ba ne, kuma wuri mai ƙima ilimi, shi kuma ya shiru ya ci gaba da illata mu. Je ka bincika ‘ya'yansu nawa ya aika waje, ‘ya'yansu nawa ya taimaka. A to idan wani abu za a ba da cewa kun shiga gwamnati, ɗan wasu ma ya rawa bare ɗan makiɗa. A ƙwarai kuwa ga ɗan nagada, ko ba gane ba, ai mu muka cancanta a ba mu. Ahalus sunna suka kawo gwamnatin Buhari, amma ba abin da suka samu a zahiri. In kuma kai an baka ne ka makale, to wannan kuma daban. Amma ba abin da sunna ta amfana hakikatan. To kaji, to tun ya ɓaro ta ba dole a faɗa mar ba. To nan gaba a yi ta keke da keke da rubutu. Me za ka ba mu? Muna da ƙuri'a ahalus sunna, mun yi ƙarfi. Eh, jijiyanmu ta tsaya. To kaji, menene namu, menene naka? A to harkar duniya kana barinta ne ka zama baraci. Wai ka ji ustazu yana cewa kar ku shiga, ku malamai kar ku shiga siyasa saboda mutuncinku. Sai kuma ɗan siyasa in ya zama abin da ya zama sai ya baka kwamishina. Ɗan aike kenan fa. A to yanzu malami nawa ne fitacce aka ba shi kwamishina a jihar su? Za a yi taro, gwamna ba zai samu zuwa ba, sai a aike shi. Ce to His Excellency ya ce in faɗa maku. Kai aiko an faɗi ba nauyi. Kuma wannan malamin da aka aika ya fi gwamnan ilimi. Suna ne kawai ban so in kama.
Amma ku leƙa ƙasar ku gani. Me zai hana kai ka tsaya mu zaɓe ka? Ka kawo mana riɓaɓɓe mu zaɓa kuma ka zama mai ɗan aike. Shi yasa da an tashi ba mu mukami sai a ba mu ɓangaren Hajj Commission ko a ba mu ɓangaren addini. A mu ba da muke so ba, wuri mai tsoka za ka ba mu, wurin kuɗi. Ba mu ministan kuɗi. Wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Ministan mai za a ba mu. Ƙungiya ta ce ministan mai muke so, ministan kuɗi muke so, minista muke so na sufuri, minista muke so na kaza, wanda kuɗi za su bulbulo mu yi aiki, don akwai aikin a ƙasa. Jama'a kun fahimta? Allah ya za muna ganewa. Don haka mu hanga mu hango mu ga me muke ciki. Amma shi'a sun bankare fiye da yadda baka tsammani. Allah ka gyara zuciyarmu. Abubuwa da ke damunmu suna da yawa. Wannan ɗan tsokaci ne zan yi tunda ina cikin jihar Kano. So ya kamata a san na zo jihar Kano. A to ba ga na zo ba? Yawwa, jihar Kano, tsofaffin gwamnonin jihar Kano, ina kira gare su da babban murya. Ku bar bambance-bambancen da ke tsakaninku, ku zo a gina jihar Kano. Kano ita ce arewa. Shi yasa wanda ya ɗebo ƙwaya Kano yake zuwa. Wanda ya zo da bankararra aƙida sai yawo Kano. Kowa ya san ya karya Kano, ya karya ina? Ya karya arewa. Shirin da ake da shi na sharri a kan Kano, wallahi in ka san shi ba ka iya bacci. Shiri na sharri a jihar Kano, a to idan aka ɗirka wa 'ya'yanku ƙwaya, ba sai ka ga ɓangare na kashe ɓangare ba, ko ba haka ba? To ƙwaya ai ta yaɗu. Idan aka gina muku wurin baɗala iri-iri, ba sai ka ga kana wa ɗanka kallon biri yana ma kallon ayaba ba, ko ba haka ba ne? Don haka muke so tsoffin gwamnonin jihar Kano, Kano ta yi muku riga, Kano ta yi muku wando, Kanawa sun muku riga sun muku wando. Ku zo ku aje bukatunku na siyasa, ku yi haƙuri, ku dubi shekarunku, ku duba girman Allah, ku duba daraja Annabi Muhammad, ku ƙyala matsalolinku, ku zo ku gina jihar Kano. Al'ummar arewacin Najeriya suna buƙatar wannan jiha ta Kano da ƙarfinta, suna buƙatar ta da tattalin arzikinta da malamanta da iliminta. Don haka duk abin da zai kawo wa jihar Kano matsala, ana buƙatar ku kiyaye, musamman ku jagorori. Amma wannan ya ɗebi yara ya yi nan, wannan ma ya ɗebi mabiya ya yi nan, a wayi gari jiha tana tangal-tangal saboda ra'ayi, har wani ya ga cewa ya dace ya tsomo baki a kan jihar Kano ya yi yadda ya ga dama. To wannan bai faru ba sai rashin haɗin kan jagororin jihar. Allah ya sa za a fahimta. Eh, abin ba daɗi. Ka taɓa ganin wanda aka yi wa allura ya ji daɗi? Sai dai ya daure. To a daure kawai a karɓa. Allah ya ƙwace mu. To sai matasan sunna, musamman matasan malaman sunna. Babu ko shakka na faɗi wannan a muhadarori kuma a tsakiyar Abuja, inda mala'ul lazina amanu suke da mala'ul lazina kafaru. An faɗi wannan a can, kuma ina maimaitawa a nan. Wato demokaradiyya ƙwallon sharri ne. Ita demokaradiyya har abada ba mafita wace, kuma ba za ta taɓa zama mafita ba. Abinda kaɗai za ka iya samu a demokaradiyya shine wato ka rage wa kanka sharri. Idan za a cuce ka so 10, sai a cuce ka so 5, ya fi sauƙi. Yanzu ya zama kenan ka ɗauki a khaffu dararai ne. Ana ganewa ko? So don haka hanya ita ce ku karɓe al'amura ku tsaye da tsarin Allah. Wannan ita ce hanya. To amma kafin nan, tunda wannan ƙazantar da ake ciki a lalurancan kama ya ƙuluna, idan da karatun ba haka ba ne, amma a lalurancan matasan sunna dole ku zo ku shiga cikin wannan siyasar, kar ku zama 'yan aiki a ciki. Ni abin da nake cewa, in za a shiga a shiga, in za a fita a fita. Idan za a shiga a shiga da gaske, udkhulu fi silmi kenan. Idan ko ba za a shiga ba to a fita. Amma mu abin da muke yi la haza wala zaka ne. Ana ganewa? Yawwa, mu ba mu zama 'yan siyasar ba sak, kuma mu ba mu fita daga siyasar ba. Kai ne malami ka gama surutai kana so ka tara mutuncinka, dama kana da mutunci wurin 'yan siyasa? Ba ka san ɗan siyasa ba. Mutunci? A'a.
Mutanen da ke bayanka suka sa yana girmama ka dan ka bashi su ya ci zaɓe. Amma shi ba ka da daraja a wurinsa. Haka yake. Shi yasa idan ka zo kana karanta wa ɗan siyasa menene siyasa, sai ta mamaki, ashe malam ma ya san siyasa? A to dama bai sani ba. Wanda ya karanta a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya na Ibnu Taymiyya, wanda ya karanta a turuqul hukumiyya fi siyasati shar'iyya na Ibnu al-Qayyim, shine bai san siyasa ba sai kai. Wanda ya karanta Jewish conspiracy shine bai san siyasa ba sai kai. Wanda ya karanta khatarul yahud shine bai san siyasa ba sai kai. Kai da mai da mai ka karanta? Political science, 'yan tsalle-tsalle da 'yan dire-dire. Ya wuce haka ne? Don haka matasan sunna ku tashi ku shiga siyasa. Kun lura? Ba dole in ka fito takara sai ka ci ba. Ina faɗa wa mutane wannan. Wani ya taɓa cewa, malam, a matsayin ku na masu wa'azi ya kamata ku fitar da baki a siyasa, mutuncin ku zai zube. Ce gaskiya ne. A shi ma gaskiya ce ya faɗa irin tasa. Na ce ka gani? Ya ce eh. Na ce ta riga ta ɓaci. Don ni na taɓa tsayawa takara ma. A ƙwarai kuwa. Ko ina ka shiga unguwa posta ta ci. Kuma wannan abin da na fara yi, na yi tsaurin ido na fito takara, aka yi ta fama da ni. Da aka rasa yadda za a yi, ƙarshe aka bi inda bi aka gano shekaru na bai kai ba. Ana son shekara 25, ni kuma ban kai ba. Sai aka yi disqualify ɗina, ban ma je zaɓen ba. Amma ban tsaya ba, ban tada ƙura ba, kuma da na shiga ban waye ba, ban sa abin ba. Inda na tsaya a waje ba. Kun lura? Yanzu maganar da muke yi, wanda muke da wannan fikirar tare lokacin tare muke zuwa mu, saboda ba mu da kuɗi, da kaina ake zuwa a liƙa fosta. Ni da kaina. Yanzu wanda muke liƙa fosta ta, abokin karatuna, yanzu shine kansilan unguwanmu. Malam Sulaiman Abdullahi ya haddace Ƙur'ani, tare muke musabaka, ɗan musabaka ne, malami ne mai wa'azi, ɗalibi ne daga cikin ɗaliban Sheikh Ahmad Adam Algarkawi. Yanzu kansila ne na unguwarmu a jihar Kaduna. Wannan ba takaddumi ba ne? Yanzu maimakon mu je nema alfarma, mu za a nema alfarma. Yanzu malam ne ke yi, liman ne kansilan, limamin juma'a, limamin kamsu salawat, mahaddaci, malami, masanin Allah. A ato, kar ku ɗauka nan muka tsaya. Yanzu ƙaramar hukumar Sabon Gari, malami ne na ƙasa mai wa'azi a ƙungiyar Izala, shine ciyaman, Sheikh Albani Samaru Zaria. Wai ko ba ku gane ba ne har yanzu? Eh? Alfajaru qadim, gari ya kusa ya waye. To kaji, a samu wani matashin malami ya tsaya gwamnan Kano. A to, idan ba za su kula da addini ba, ko amsha abin a hannunsu. Alhamdulillah, kaji magana. A'a, a samu wani matashi, zaƙaƙurin matashin mai wa'azi, masanin addini, wanda ya fahimci addini, ya tsaya takarar gwamnan Kano. Dogon wa'azi ma duk mu huta, sai dai mu ce mai kai a gyara kaza, a bar kaza. A to, muna ta wa'azi ba a ji. Wai ba za ku iya ba ne? Ba ku yi boko ba ne? Ba ku yi digiri ba? Ba a yi masters ba? Wai da mai suka fi mu? A to, kawai ku tsaya takara. Kun lura? Wallahi jama'a, abin ba wasa ba ne. Tun da muka ƙwace kansila, muka ƙwace ciyaman, ka yanzu akwai malami limami dan majalisa ne mu a jihar mu. Ko ba gane ba? Yawwa, sai dai malami in za ka fito baka zo mun san fitowar kai, kar ya zama nema abinci kuma kake. A to ai akwai yan nema abinci. Eh, mayin wata ke na su kuma. To da haka matasan malamai, ku daina tura mota tana baɗa muku ƙura, a zo a raba muku kujerar umara, wasu PDP ta basu, wasu APC ta basu, wasu kuma mai kayan daɗi ko menene ta basu, wasu kuma mai alade ne ko mai menene. Yau wato ta raba muku kujerar umara, ka zage ni in zage ka, a'a. Me zai hada mu ƙwace abin mu mu riƙa ba da kujerar umara? Kun banci karatu? Ni so nake a daina baku kujerar umara, ku koma bayarwa. Allah ya sa za a iya. Duk nan wurin mu rasa ɗan takara, me ya amfanin taron namu? Inda sai mun zama mabarata wajen waɗanda ba su cancanta ba.
Allah ka gyara zuciyarmu. A magana ba daɗi, amma haka za a ji. Ato arewa babu ko shakka muna buƙatar taimakon kowa. Wai me yasa ba inda ake yaƙi sai arewa? Ba inda ake satar ɗan adam sai arewa. Ba inda ake kashe-kashe sai arewa. Rikicin ƙabilanci arewa, rikicin addini arewa, bandit arewa, Boko Haram arewa, Lakurawa arewa, rashin wuta arewa, talauci arewa, arewa, arewa. Me yasa? Me yasa? Tambaya muke yi. Da gangan inna ma huwa amrun buyyita bilayl wa nufiza binahar. A tsayawa aka yi aka kitso wa arewa fitina, wanda yake cikin yaƙi yana cikin talauci yana gigice, me zai iya yi? ‘Yan arewa mu farka. Kai ɓangaranci fa wani lokaci har lada kake samu. A to ɓangaranci ba? Akwai lokacin da in dai za ka yi ɓangaranci don ka ceci al'umma ka sai ka samu lada. Innamal a'malu. Yawwa, ɓangaranci na raba kai ne ba kyau, amma na ƙwatar kai wannan mai kyau ne. A lura da lamarin. Arewa mu farka, kowa sai ya dafa. To kaji wani lokaci can muna cewa kar ku bari mulki ya ƙwace a hannunku, jikinku zai faɗa muku. Kai inni a alantu lahum wa asrartu lahum israra. Mun yi magana, mun yi magana ba a gane ba. Hai jiki magayi duka da ɗanyen kara. Ina jin yanzu karatun ya iso. Yanzu dai kowa ya gane ko? To ku maimaita mana. A gobe haka ba? Yawwa, gobe tana nan zuwa ku sake muka ce kada a yi, aka ce kabilanci ne, aka ce kaza ne, muka ce a'a, dan man ku da aka kwakulo ko labarin shi an daina yi. Duk wani aikin ku da ake sai an dakatar. To kaji a ce maka budget tiriliyan 27, amma an kwashe 16 an kai wani yanki, ai an gama. Sauran kuma an dawo an raba. Su kuma wanda kuka aika majalisa, da zaran an ce za a yi zalunci, ka ba mu yadda ba, sai a ce kai za a raba ƙasa, a to shi kenan a yi ba ku. To wai ƙasa a raba ta mana. Ni na daɗe ina goyon bayan raba ƙasa. Duk da za a raba ƙasa, malami ne a gaba. Eh, duk da za a raba Najeriya nan, ƙwarai kuwa, ai akwai wanda sai ka rabu da shi zaka miƙe. Ka daina tunanin akwai wani mutumin da sai kana tare da shi zaka cimma wani nasara. A'a, Allah ya sa muna ganewa. Don haka mu dai kaddara ta faɗa mana arewa. Idza nazala alqadaru amiyal basar, wannan sun ce magana Abdullahi dan Abbas ne. Yace idza nazala alqadaru amiyal basar, wai idan kaddara za ta faɗa wa bawa sai idan sharife. Mutum ya shiga titi ana wane mota, shi bai ganin mota, titi yake gani, sai ta ɗaga shi zai gane abin da kuke faɗi. To kuma ta riga ta ɗaga shi, to me aka yi? Kun lura? So abin da ya samu yan arewa kenan, ana ce musu a'a, suna cewa musulunci. Haba, ina musulunci ga wanda bai iya aya ɗaya Fatiha ba? Ainal islam? Malam, idan mutum zai yi musulunci ya bari 'ya'yansa su ƙwace mishi zama musulmi ba? Duk mun ba da wannan misalin. Ya kamata ko musuluncin za a sa abin da ake yi. Kai ni fa in za ka cuce ni ko masallacin mu ɗaya sai mu a to ya za ka mun dararu ni? Eh? Ai a zauna a raba daidai kowa ya samu. In ba haka ba a fasa kowa ya mai. Ko dai a raba daidai kowa ya samu, ko a fasa kowa ya mai. Amma wallahi malam, cutanmu da ake mu wuce a cuce mu. Bai yiwuwa jihar Kano mai ƙaramar hukuma 44 wai ana raban abincin tallafin yunwa, sai aka ba Kano ko tirela 10, su ma wancan jihar da ke da ƙaramar hukuma ƙwara 7 kacal, wai 8 ko, wai su ma an ba su tirela 10. Idan za a ɗauki 'yan sanda a police college, police college da ke Kano fa, za a ɗauki yara sai a ɗau 15 a Kano, 15 a Bayelsa. Kenan ƙaramar hukuma 15 kaɗai za ta samu. Sauran su yi haƙuri, ba su da ɗan sanda sai baɗi. Kai wannan irin sakarci. Ka duba abin da ake mana. Kuma mu ke ba da ƙuri'a. Wai mutumin da aka ba ƙuri'a 62 cikin 100 daga arewa ta fito ya ci zaɓe. Kaso 62 da wani ɗigo a arewa ya ci zaɓe. Yau shi ne ya manta da arewa. Kuma gobe ya dawo. Dama ya ce na zo Kano in muku rawa.
Kuma ku yayi rawa. Saurin mantuwa gare mu. Kuma shi wannan rawar da aka yi muku kuka yi dariya shine rabonku. Yawwa. A to ka nuna abin da ya ban da rawar. Eh? Wai fa minista ne ɗan arewa, shekaran jiya ne koyaushe na gan shi a Legas, suna yaba mashi, suna jinjina mashi. Ni ko ministan menene kuwa? Wani dai something ɗan giwa. A yi haƙuri in ɓaro ta. Ɓangaren gine-gine ko? To ya koma yana gina yankinsu, suna jinjina mai akan ci gaban da ya kawo musu. Ministan Legas ne kai ko ministan Najeriya? Me zai sa ba za a gine-gine a Kano ba? Muke hana yi su Katsina? Muke hana a yi su Zamfara? Idan ka ji waɗancan suna yaba maka, to ka lalace. Ba daɗi karatun, amma aka za a karɓe shi. Kuna ganewa? Shi yasa suna cewa kalmar su yanzu cewa suke Legas da Najeriya, bi ma'ana Legas wata ƙasa ce da ke kafaɗa da kafaɗa da ina? Da Najeriya. Wai ba wuta a arewa. Bai yiwa ce Shiroro da Kainji suna ba Najeriya wuta, amma arewa ba wuta. Kai wanda akwai wai da sake an yi rabo an ba mai kaza kai. Ni ba na zauna nan kawo muku ayoyi ba ne. Mala ya gama kawo aya. Ni kawai so nake ku fahimce ni tashin tafi. Kun lura da abin da ake yi? To dole arewa mu tashi. A ƙarƙashin wannan, na ji daɗin abin da tsohon gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Alhaji Dr. Attahiru Bafarawa, ya yi mana wani ƙoƙari a arewa da shi da Hajiya Naja'atu wajen fito da wata ƙungiya da ake cewa Northern Star. Ita wannan ƙungiya aikinta shine haɗe kan 'yan arewa don tunkarar gobe. Kuna ganewa? Northern Star ita ba jam'iyyar siyasa bance kamar yadda suka faɗa cewa ƙungiya ce don haɗe kan 'yan arewa. Kai ni faɗan arewa ne na maganan Alhaji Aminu Kano, Allah ya ji kansa. Najeriya ɗaya ce, amma kowa ya san gidan wa? Gidan ubansa. To mu nan arewa ne gidan ubanmu, kuma mun san gidan ubanmu, kuma za mu yi aiki don tabbatar gidan ubanmu. A ƙwarai kuwa, Sardauna an shi ya kamata ya zama shugaban ƙasa, zama prime minister, amma ya haƙura ya kira Tafawa Balewa ya ce je ka gaba, ni in zauna in kula da mutanenmu, saboda can wurin ƙarya ta fi yawa, turanci ake so, kai kuma kafi ni turanci, je ka, ni kuma nan na fi ka. Ka duba ƙaddamar da maslaha al'umma akan maslaha kai. Amma 'yan siyasa yau fa sai mu ce muku wai ai koyi da Sardauna. Kai ma ka san mun san ƙarya kake, kai ma ka san mun san ƙarya kake. Sardauna yayi nan, kayi nan, baka koyi da Sardauna. Sardauna hatta wanda ba musulmi ba sun amfana da Sardauna, ya yi musu adalci. Bare kuma yadda ya taimaki musulunci, yadda ya haɗa kai da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi aka ta musulunta da bayan Allah. Ka duba lokacin ba mota ba ci gaba, Sardauna zai je jihar Taraba a hau dutse a yi tafiya awanni a ƙasa a sha wahala a musuluntar da mutane. Sardauna da a wadda ya yi kaɗan ce, amma fakalafa min ba'dihim khalfun mala, sun lalata al'amura, sun yi barna, sun haifar da matsaloli. Ba a ce su Sardaunan ba su da kuskure ba, amma malan cutan na yau to dai in aka kalli wayancan mantawa ake da ai wancan sun zama waliyai. Mu ƙara na tandame da na yau. Jama'a muna lura? Ina so ne kar mu manta da waɗannan abubuwa, domin me ana shiga 2025 za a kaɗa gangan me. Kuma siyasan nan sharrun ne labudda minhu, sharrun labudda minhu. Yawwa, kaga dai da ake illata ku. Da mutane suna kumfan baki suna zagin Professor Isa Ali Pantami, da zarar an kashe mutane ina Pantami, da zarar ina Pantami. Yanzu wanda aka sa shi a mukamin Pantamin ka ba san sunan shi? Dama can arha ka gani kake zagin Pantami, shi kuma Pantami ya riga ya nisa, zama international ma, yanzu duniya ma take neman shi ko ina. Kai makiyan ma a nan ba kwanan nan ya je jihar Inyamurai ba, ina jin ma yana can, sun yadda shi ya iya kuma sun sallama. Kai wanda Allah ya ɗaga shi sai dai a yi haƙuri. Daga baya na gano ashe masu zagin Pantamin nan ina ta ba kai na wahala sai na kare, ashe muguwa ce hassada. Sai to ita kuma ba ta da magani. Yawwa, Ba abin da Pantami maka, kawai hassada ce, kai baka zama ba kuma ba za ka zama ba. Ka ba Allah ne. Allah ya gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, zan rufe da wata nasara. Akwai amfani a samu mutumin kirki ko mai kishi a cikin gwamnati. Ana ganewa? Lokacin da aka naɗa ministocin tsaron nan guda biyu, ni ina cikin wanda nake da koke, ya za a yi wanda bai san tsaro ba a sashi ministan tsaro? Fahimta ce ta yiwu ka zama kana kan daidai ko ka zama kana kan me, kana kan kuskure. Ministan tsaro tsohon gwamnan jihar Jigawa ko Minista Badaru, wanda da His Excellency, yanzu kuma minista ne, Honorable Minister Badaru, da kuma abokin aikinsa shi ma His Excellency kuma yanzu Honorable Minister Bello Matawallen Maradun, ko ni ƙoƙari da suka yi. Ai kaga idan mace tana ɗan sanda haka za ka ganta kamar zindir, ko ba haka ba? To yanzu jami'an tsaro mata za su iya sa kaya su rufe jiki. Muna ganewa? Mace in ta shiga ɗan sanda za a yi mata tsarin kaya da ya dace da addininta. Yanzu wannan an yi kuma an tabbatar da wannan. Don haka 'yan uwa, waɗannan ministocin tsaro guda biyu da suka yi wannan aiki, mai musu kabbara. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah, Minista Badaru da kuma Minista Bello Matawallen Maradun ko, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu fa idan kai alheri sai mun faɗe ka, kuma mai maka addu'a, idan ka tsula tsiya za ka ji mu. A to ba alheri suka yi ba? To ai alheri yasa muke faɗa sun yi alheri, saboda wannan zai taimaka wanda da ba mu da wakilci yanzu za a yi mai, za a samu. Ana ganewa ko? To muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin saka da alkhairi. Yan uwa, lokacin dama ba wani yawa gare shi ba, ina wa malam godiya akan wannan dama da ya bayar a gaisa da yan uwa, sannan kuma ina wa yan uwa fatan alkhairi. Wannan jiha ta Kano mai albarka, wanda ita kaɗai ce na sani jihar da ba Kano ba zai iya cewa jihar shi bace. A to ai ba Kano Allah ya taimake shi da buɗaɗɗiyar zuciya. Babu jihar da kowa ya zauna a arewa irin jihar Kano. Yawa kowa ya zo sai ya zaman shi, shi ma ba Kano ne. Wannan buɗaɗɗiyar zuciya ce. Akwai jihohin da kana wucewa za ka yi za a yi maka gori, ban so in faɗe su. Wucewa ka zo yi, amma Allah sai amma gori. Eh? Amma zuwa da ake babu inda zai ci gaba ba bako. Ka je ka duba tarihi duk duniya inda ya ci gaba dalilin bako ne. Idan bako ya zo, wani bakon ya zo, sai wuri ya taru sai ya albarka. Shi yasa kaga babu wata jiha da ta kai jihar Kano a arewa. Yawwa, sai dai kawai wajen turanci da birnanci ake cewa ko mu ce to jihar Kaduna sai ku yi haƙuri ku biyo mu. So wannan shi ne saboda wai su ne birnanci gare su. To Allah ya ɗora mu kan daidai. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakallahu fikum ya shaykhana.